Abu Ɗaya Muke So, Babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ya dawo gurin cin abinci. Daga nesa ya hango ni ina bin motar da suke jere a gurin ina neman su. Da sauri ya yi fakin sannan ya tsallako har inda nake. "Who?" ya ce min. A razane na juya. Kallo na yayi yana murmushi. "Ya aka yi baki shiga motar ba?" Kamar zan yi kuka na bashi labarin abin da ya faru. Dariya yayi sannan ya ce, "Kin zata zan tafi na barki ne? Mu je." Riƙe hannuna yayi muka tsallaka gaban motar ya buɗe mun. Tun da muka shiga mota Kuwaila take min hira. Ina amsa mata da hmm hmm har muka iso. Duk abin da muka yi sai da Dilshad ta gaya wa Mami. Ai kuwa ta yi ta min faɗa har da gori. Ranar da zazzaɓi na kwana don na iya saka abu a raina. A satin da za su tafi bikin shi an yi juyin duniyar nan Hajiya ta je ta ce ba ta zuwa, su je Allah ya ba da zaman lafiya. A garin Abuja suka sauka. Wasu daga cikin dangin su Mami sun ƙi zuwa saboda akwai Raziya wacce Uncle ya aura ya saka ba tare da wani abu ya haɗa su ba. Daga Abuja ranar Laraba aka fara bridal shower. Washegari kuma aka yi hotunan ango da amarya, saboda ba su yi wani dogon shiri ba don bikin gaggawa ne. Ranar da aka yi bikin gargajiya wanda tun safe suka tafi inda za a yi bikin, Mami da Papa suka durƙusa a gaban dangin mahaifiyar Lina da BC Barak Wamako suka nema wa Uncle auren Lina. "Mun zo nema wa ɗanmu auren 'yarku, da fatan za ku ba mu," cikin harshen Turanci. 'Yan uwan Madam Femi suka amsa da cewa, "Mun ba ku 'yarmu, da fatan ɗanku zai riƙe ta da amana." MC ya kira ango da amarya inda ya umarci amarya ta ba wa angonta abin sha, ita da ƙawayenta. Suka taho har inda yake sannan ta miƙa mashi glass cup ɗin. Sake ce mata ya yi ta koma cikin gida, ita da ƙawayenta. Sannan aka umarci ango ya biya kuɗi masu yawa don fidda masa da amarya. Nan ma kuɗi ya biya. Wannan karon ta fito sanye da ashobi bayan ta saka riga gawun, sai murjani da ta yi wanka da shi, don har hular shi aka saka mata, inda gashin da ta ƙara a kan nata sai da aka saka mishi murjani. Bayan sun fito aka tura su gaban iyaye suka yi gaisuwa tare da kwanciya a ƙasa. Suna idarwa aka kuma kiransu suka yi rawa. Bayan sun idar ne aka kira su fili. Nan MC yake tambayar ta, "Shin haɗa ku aka yi ko ganin juna kuka yi kuka faɗa so?" Nan ta gaya masa inda suka haɗu tare da irin halayyar shi da ya ja hankalinta. Shi ma aka tambaye shi, amsar i kawai ya ba su. Nan dai take gaya masu shi da baya iya dogon magana. Ce musu aka yi su koma su sauya kayansu sannan su dawo. Dama shigansu iri ɗaya suka yi, ana faɗan haka suka nufi cikin gidan, inda kayan shi yake, ya saka shadda fara ƙal sannan suka fito. Nan aka ci gaba da shagali, inda ƙawayenta da 'yan uwa suka yi ta bata kyauta. Da yake uwarta tana da kishin ƙabilarta ta yi musu abubuwan amfani a garinsu. Bayan an watse burin shi ya fita zuwa Abeokuta ya yi waya da Hajiya. Tunda ya samu ya silale ya gudu a can ya kira Hajiya suka gaisa. Sannan ta bani muka yi hira da shi. Jin ina sauke numfashi ya sa shi fahimtar na yi kuka. Sannan ya kashe kiran. Washegari aka ɗaura auren shi a babban masallacin garin Abeokuta. Ɗaurin auren da ya samu halartar ministoci da gwamnoni, sai wasu daga cikin 'yan kasuwa da manyan attajirai, irin su na ƙasar da na ƙasar waje. Bikin ya yi kyau, bayan an gama ne aka dawo Abuja inda aka yi dinner. Washegarin biki ango da amarya tare da Mami da sauran dangi suka nufi Gombe aka yi wani buɗan kai. A gidan shi na Gombe aka kai ta. Bayan buɗan kai sannan aka bar amarya da ango. Wani irin tsoro ne ya kama shi lokacin da ya tuna irin matsalar shi a duk ranar da ya tare da amarya. Don haka sai bai shigar mata ba, sai ya ƙyale ta. Har suka yi kwana 3 sannan suka tattaro zuwa Saudiyya. Fushi ta shiga yi da shi don bai shiga ɗakinta ba, amma bai damu ba kawai ya dai san za ta sauko. Da yamma suka iso likis, don haka ina ɗakin Hajiya ban fita ba. Shigowar Kuwaila ita ta sa ni fitowa dole. Na ga amaryar kyakkyawa da ita, su Dilshad sai shishshige mata suke. Tunda na gaishe ta ta amsa ƙadaran kadahan na juya abuna ɗaki. Tunda na ji Dilshad tana gaya mata na zo cin arziki ne shi ya sa na bar musu falon Hajiyar cikin harshen Fulatanci Hajiya ta ce wa Dilshad, "Amman ke kan kin yi asarar rayuwarki munafuka. Idan kika yi wasa sai kin bar gidan nan ki koma gurin ubanki rai banza mai idanu ƙananu kamar na jaririn ɓera." Shigowar Sarina da Ummu matar Rahabil tare da Malika sai yaransu, Atul da Yazid. Atul ɗan Rahabil ne, matar shi 'yar Kano ce babanta shi ne sanata. Sai ango da ya biyo bayan su. A gajiye ya wuce part ɗin shi bayan ya tambayi tana ciki, yanzun ta zo ko gaida Anty Lina bata yi ba. Amman ke anya za ki bar gidan nan insha Allah? Magana ya yi wa Lina ta bi bayan shi.
Sai da ya kai ta apartment ɗin shi sannan ya dawo ya buɗe bakin Dilshad, yana mata gargaɗi da hannu. Ɗakin Hajiya ya nufa ya same ni na sanya Alƙur'ani a gaba ina ƙoƙarin shigar da hadda. Zama ya a kusa da ni yana kallo na. Murmushi na yi sannan na ce, "Babyn Uncle, babu oyoyo ne?" Murmushi na yi sannan na rufe Alƙur'anin na kalle shi. "Uncle, ya hanya? Da fatan an yi biki lafiya." Murmushi ya sannan ya ce, "Alhamdulillah, kin gaida antinki?" Gyaɗa mashi kai na ina kallon ƙasa. "Akwai wani abu ne?" Girgiza kaina na yi alamun a'a. Miƙewa ya yi sannan ya ce, "Jibi za mu koma Japan, ba zan dinga zuwa ba sai na samu hutu, sabida karatuna da kuma." Tun da ya fara magana kaina yake sunkuye, ban kuma ɗago ba har ya gama zai tafi na ce mishi, "Na gode sosai da ɗauko ni daga gurin Mommy da kai, yanzu ina cikin farin ciki." Murmushi ya yi min mai sauti sannan ya fita daga ɗakin. Duk da tsoron da Uncle yake ji bai hana shi neman hanyar kusantar matar shi ba. Tun da ya shiga ya same ta tana zaga falon sama. Nuna mata wani ɗaki ya yi a ƙasa sannan ya haura sama. Har ta shige ɗakinta sai ta ji tana son zuwa ta ga nashi ɗakin. Step ɗin da ya bi ita ma ta biyo. Tana shiga falon ta yi karo da ƙaton hoton Baby Yumna. Faɗuwa gabanta ya yi domin ji ta yi kamar zuciyarta za ta duro. Kallon hoton ta yi wani irin baƙin ciki ya kama ta. A ranta ta ce, "Ina tunanin na kama shi ashe wancan slim baby girl ɗin ya kawo min ya ajiye a personal falon shi. Wallahi sai na fasa, sai na raba ta da gidan nan. Babu matar da za ta zauna min a gidan miji da sunan 'yar riƙo." Kiciniyar cirowa ta fara kamar za ta yi ya ta kasa. Can kuwa Allah ya ba ta nasara ta ciro hoton za ta maka da ƙasa ya ce, "Ke!" Ya daka mata wani irin tsawa wanda ya sanya ta rikicewa ba ta sani ba saura ƙiris ta sake hoton a ƙasa. Takowa gabanta ya yi ya amshi hoton ya maida inda yake sannan ya juya yana kallon fuskarta. Da yake ta iya bariki tuni ta ɓoye kishinta ta zuba mishi ido. Kawai sai dafa goshi ta yi tare da ƙura mishi ido. Kamar za ta yi kuka ta ce mishi, "Ka yi haƙuri. Na ciro zan gani ne, ka san ina fama da wata irin cuta. Da zarar na ga hoton mutane nake fasawa." Riƙo hannunta ya yi tare da rungume ta a ƙirjin shi kafin ya ce mata, "Me ya kawo ki nan? Ba na son kowa yana shigo min wannan falon. Da kin zauna a falon farko. Akwai komai nan personal falo na ne. Ko Mami ba ta shigo min, don haka ina son ki kiyaye." Daga haka ya juya ya bar ta a gurin, jikinta ya yi sanyi sosai. Hararar hoton ta yi a ranta tana ji sai ta raba yarinyar da rayuwarta, tunda ta shigo mata har falon mijinta. Fita ta yi zuwa ƙasa ta yi wanka sannan ta sauya kaya. Batun sallah kai ai babu ita, tunda ba wai akwai addinin ba ne. Duba abubuwan da aka bata na gyaran jiki ta yi ta ɓallo magani irin na Turawan nan ne, ta cusa sosai sannan ta haɗiye wasu. Gyaran jikinta ta yi sosai, sannan ta ɗauko wani siket iya gwiwarta a tsage yake, sai wani irin riga wanda kusan rabin nonuwanta a waje suke, har kana hango dark brown nipple ɗinta. Jelar kitson kanta ta tattaro, ta kitse su, sannan ta zuba a gaban ƙirjinta sannan ta gyara zamanta a gaban mirror tana makeup mai shegen ɗaukar hankali. Sai da ta gama tsaf sannan ta nufi ɗakin shi. A falo ta ci karo da su Dilshad, haushi suka bata, amma ganin su ɗauke da wama na abinci ya sa ta haɗiye yawu ta nuna musu dining room. Tana murmushi su kuma kallon shigarta suke. Bata ce musu uffam ba ta yi wucewarta sama. Ɗakin da ta ga ya fito ɗazun shi ta bi da sauri, tana buɗewa yana fitowa daga banɗaki. Yawu ta haɗiye cikin wani irin kwaɗayi. Kallon shi ta yi daga sama har ƙasa, yacce jikin shi ya tara irin tsokoki. A hankali take takawa har ta isa gaban shi. Amsar towel ɗin da yake goge kanshi ta yi ta shiga goge mishi jikin shi. Har ta gama sannan ta zuba mishi ido ta mirror. Nuna mata mai yayi. Ta ɗauka ta tsiyaya a hannunta sannan ta fara shafa mishi in romance. Shafawar kamar ba za ta yi ba kamar za ta yi. A hankali take jefa shi cikin wani yanayi. Ita ce mace ta farko da ta taɓa jikin shi bai ji komai ba. Bai ji yacce yake ji ba da bai firgita ba. A sannu ta iso gurin ƙafar shi tana shafawa. Wani ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ta tura hannunta a cikin towel ɗin shi. Wani irin miƙa ya kamar zai shuɗe mata, don tun da yake mace bata taɓa kai hannunta gurin wakilin girman shi ba sai yau. Kasa tantance mai yake ji hannunta da take wasa da gwaibar shi ne ko me. Janye hannunta yayi tare da zuba mata ido. Ai tana cirewa ta kalli bakin shi wanda yake zagaye da kwat miliyan. Ta tallafi fuskar shi da hannu biyu-biyu. Kawai ta haɗa bakin su. Wani irin French kiss take bashi wanda ya kuma gigita mishi hankali. Rungume ta yayi sosai da ƙyar ya janye ta daga jikin shi. Idanuwanta fal da jaraba ta kai wa neck ɗin shi wani kiss, tare da earlobe Kiss. Ganin yacce take ƙara rura mishi wutar sha'awar ya sa shi ɗaukar ta zuwa makeken royal bed ɗin shi ya shimfiɗa ta. Zumbur ta miƙe tare da zame mishi towel. Ta kai hannunta jikin wakilin girman shi ta fara yi mishi wani irin wasannin da ya fitar da shi duniyar da yake, kamar zai yi hauka abinka da tazuru. Bakinta ta kai kan wakilin girma ta fara kiss ɗin shi tare da lasar shi kamar ta samu lollipop. Riƙe gashin ta yayi yana sauke ajiyar zuciya. Sai da ta kunna shi yacce take so sannan ta ga yana zub da 'yan ƙananan ruwan sha'awa, sannan ta ciro boobs ɗinta, wanda suka kasance manya ba laifi. Hannun shi ta kai tana nuna mishi yacce zai yi mata, don jikin shi ya suma, idanuwan shi a lumshe. Buɗe ido yayi akan boobs ɗinta, nan ya cafki ɗaya sannan ya shiga sucking ɗaya yana pounding ɗaya, cikin wani irin yanayi yake mata. Gabaki ɗaya hankalinta yana kan wakilin girman shi ce, da haka bata wani fahimci abin da yake mata ba. Damuwarta ya saka wakilin shi cikin nata hankalinta ya kwanta, don yacce ta ga abin ya cika mata idanu gani take ba mamaki ya ishe ta. Duk da ya so su gabatar da sallar nafilar da ma'aurata ke yi, amma ta yi nisa. A sannu ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjin shi. Hannu ta sanya a ƙirjin shi tana shafa zara-zaran gashin ƙirjin shi. Wasa take da shi har zuwa nipple ɗin shi. Wani iri ta ji lokacin da yake ƙoƙarin shiga fadamar one ɗinta. Gabanta ya shiga faɗuwa gudun kar yau da bakin ƙofar ya yi fama yana shiga ya ji shi zut ya burma. Duk da tsawon shekarun shi bai taɓa kuskura aikata zina ba. Kallon ta yayi cike da mamaki, kamar zai janye ta kuma ta maƙale shi. Dole ya ci gaba da aikin sabis. Idan ran shi ya yi dubu sai da ya ɓaci. Shi Kafaya za ta yaudara ta kawo mishi kanta bayan wasu mazan sun gama kwashe daɗinta? Don haka sai ya yi mata abin da za ta yi kuka da idanuwanta. Sosai yake gurzarta sai da ya yi da kanshi ya bar ta, don ya lura kamar ita ba ta ji komai ba don nuna mishi ta yi ya ci gaba. Haushinta ya ji ya ture ta daga jikin shi. Cikin ɓacin rai ya ce, "Thank you for your virgin." Zaro ido ta yi bakinta na rawa ta fashe da kuka. Sosai kamar wanda ya falla mata mari. Miƙewa ta yi babu kaya za ta fita da gudu ya finciko ta ta dawo kan shi ta faɗi. Ya kuma ture ta a ƙirjin shi cikin kuka ta ce, "Please ka bar ni na kashe kaina. Dan dama tun farko ya dace na yi hakan iyayena suka hana ni. Don Allah ka bar ni na kashe kaina. An cuce ni an cuci rayuwata. Mutuwa ita ce ta kamace ni ba rayuwa ba. Please ka ƙyale ni." Ta faɗa cikin kuka mai cin rai. Shi mutum ne mai mugun tausayi da kishi. Ya ji zafin abin da ta zo mishi da shi, amma ganin yunƙurinta na son kashe kanta ya sanya shi jin mugun tausayinta. Duk yacce aka yi ita ma ba yin kanta ba ne. Rungume ta yayi yana shafa bayanta ya ce, "Me ya faru?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Lokacin da na gama secondary school, ranar da muke bikin gama karatunmu." Kuka ta saka tare da numfasawa sannan ta ci gaba da cewa, "Ranar ne wannan abin ya same ni." Wani irin kuka ta sake tare da neman ƙwacewa a jikin shi tana faɗin. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.